Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ni ma na ji kamar wannan kaman ba
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan wa Allah ya sa mu gama lafiya duniya. Allah ya sa mu cika da imani, kuma duk abin da za mu yi samu dacewa da yarda Allah, Allah ya mana shi. Da zai tadda hankali kuma ya kawo rashin zaman lafiya, Allah ya kare mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Mu da ta tambaye daga Cameroon, kuma ta ce a roƙo mata addu'a, in ta haihu yaran Allah ya kan karɓi saura ƙwaya ɗaya. To Allah ya albarka, Allah ya albarka, Allah ya albarka mutanen Cameroon. Allah ya albarka mamanmu daga Cameroon. Allah ya sa yaro, Allah ya kara masa rayuwa mai albarka, kai kuma Allah ya albarka rayuwan. Kwanta da hankali ku, wanda ka ga Allah ya karɓi rayuwansu zai maki albarka ne ranar tashin kiyama, su ne sababin shiga aljannan ki. Mama ɗayan da ya saura, Allah ya kara maki yaya da yawa. Mutanen Cameroon, Allah ya albarka, mun gode, mun gode, Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda ta tambaya cewa miji ya mutu, an yi kwana 40, za ta iya fita ta je makaranta kawai, za ta iya zuwa makaranta, ko ma'aikaci za ta iya zuwa makaranta, ko za ta yi aiki. Malama ta kaba Allah ya ce wata 4 da kwana 10. Makaranta ya yi zuwa makaranta cikin jama'a ne, ko ta kaba ne daban, wannan magana daban, ba makaranta kawai. A yi ƙoƙari dai ko janyewa za a yi a cikin wannan shekara, janye shi an gama ta kaba. Ba dalilin za ka tafi makaranta ana cikin wannan takaba, na umarni ne daga Allah. Kuma wanda suke ce mutum ya kwana 40, mace ta yi kwana 40 ta gama idda shi ta kaba ne, wannan fatawan jahilai ne, fatawan mahaukata ne, fatawa ne masu fasada a ban kasa, ba su da wani dalili. Fatawa ƙwaya ɗaya ne, shine wata 4 da kwana 10. Wanda sun ce in mace ta yi kwana 40 ta gama idda kina tana ta kaba kuma za ta iya fita, wannan ƙarya ne, kin Allah ne, jahilci ne, rashin hankali ne. Sauraka mutum zai iya canja shekarun karatun ya gama wannan takaba sannan yi shi na abin da yake akwai. Takaba babun wasa ba ne, ko aikin hajji ne, mace ta yi shirya ta tafi hajji, miji ya mutu, shi ta dakatar da hajji ma farila ne fa, shi ta gama idda, baranta wani makaranta ko aikin sana'a. Saboda ka yi hankali a tsaya gama takaban sannan a ci gaba da rayuwa. Tambayar da wani dan uwanmu ya yi cewa ya kara aure, to menene hakkin kowanne ɗaya daga cikinsu? Shi umuma Allah yana so ya adalci ne, adalci ake so yayin da mutum na zaune da iyalansa guda biyu ko guda uku ne. In ma ku so ku yarda cewa kai da su za a ringa tafiyar da shiga ɗakin su ne akan girki, shi ku sara shi yadda girki ke. Inda ta doki girki to shi ta dire, kana tare da shi har ta dire. Ko kuwa ba haka ba, ku sa in kana ɗakin ta, in ta yi girki yau ta shiga ɗakin sa, daren nata ne har a waye gare kuma zuwa da magrib na hakinta ne. To wanda kuma ta girke biyu shi kuma ta ɗauka, ma'ana in yau da daren nan ta shiga daki yau bayan ta yi girki, to daren nata ne, a waye gari kuma har wannan ranar yana bin nata ne har zuwa magrib. Sannan wanda kuma ta yi girki ta ɗauka, duk abin da kuka dace a kai. Nasi bai kayyada mana lokacin kaza shi ka shiga daki ba, yadda kuka yi daidai ne. Shi ke baka misali, yanzu mace da ta yi girki yau aka kuka sanya cewa za a biya kan girki ne, to daren nan rananta ne, to zuwa har gobe, gobe rananta ne, a rananta ne har magrib. Magrib yana gama shi kenan, shi wanda kuma ta yi girki ta kuma ta ɗauka gobe daga magrib zuwa magrib mai zuwa. Wannan shine mafi yawan mutane suke yi. Adalci ake so, ba ce wai kawai a kai da kuma.
Shiga ɗaki wasu ai ba haram ba ne. In ka manta da kaya ko kaya wani abu a can, ka ɗauka ba tare da ka sade ta ba. Amma gaisuwa da mutunci za ku yi ba laifi. Amma ba dama ka sade ta da ɗakin da ka fita ciki, ɗakin da ba ranar ta ba. Ba, amma za a iya shiga, za a iya karɓi kaya, za a iya wani abu. Amma bai kamata dai ka sade ta ko ka yi masa abin da ba daidai ba. Wanda ta tambaya cewa amma mutum haihuwa, ragon layan dole ne an yanka? Eh, an fi so an samu a yanka, sunna ne. Kuma wannan yankan zai taimaka samu ceto ranar tashin kiyama. Saboda haka yi ƙoƙari da yanka, amma ba samu ba, Allah ya ce fattakullaha mastata'tum, ko ya ji gurgudun iko, yi abin da gurgudun ikon da Allah ya bashi. Saboda haka an samu a yi, ba samu kuma Allah ba zai kallafa ma mutum ba. Wanda take tambaye suna Ajiya ko Fatima, tana jagwalgwale magana, ta fito da magana me take so ta ce ne. Don sunan an ce Ajiya ko an ce Fatima, ta yi sunaye ne. Ba wani ba ko da a ce magana da ke ce suna, kowane sunan man zaman kansa yake, wani suna baya tare da wani suna. Kin jagwalgwale magana mara ma'ana. Za a iya sa Fatima, za a iya sa Ajiya, za a iya sa Radiya da yadda ka fara yarjejeniya, za a iya sa wannan, ba laifi ba ne. Suna suna ne. Baya buƙatar wani suna yana da asali, wani suna kuma an sa don iraka sauran sunan, ba haka ba ne. Saboda haka magana an jagwalgwale da yawa, suna za a iya sa suna Radiya, yadda ka tambaya Radiya ko Fatima ko Hadija ko wannan, ba laifi ba ne, suna ne. Da samu dace.